A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To ƴan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar da kuka sani dai, ƴar uwarku ce Fatima Shahid Alhassan daga nan garin Kaduna. Za mu yi magana ne yau akan fushi da kuma irin abubuwan da yake haddasawa da kuma yadda mutum zai yi ya zama ya magance wannan shi fushi ɗin. Da farko dai shi fushi asalin ma ɗabi'a ta dai ɗabi'a na mutum ne, bai yiwa mutum a ce dole a ce baya fushi, dole akwai wani abu da mutum din haƙurin shi wataran dole zai ɓata mishi rai. Amma idan ya zama to mutum yana cikin fushi ɗin, ya zai ya zama ya yi aiki cikin hankali, ya zama cewa fushin shi ba ya yi galaba akan shi ba ne, ya zama cewa shine ya galaba akan fushi ɗin nashi. To ya kamata mutum ya san yadda zai yi mu'amala da wannan yanayi ɗin. Kamar yadda hadisi ya nuna, an karɓo daga Zurara yana cewa algalabu miftahu kulli shar, fushi shine mabuɗin kowane shari. Kenan idan mutum yana fushi, idan har ya zama cewa bai yi tahakumi da hankalin shi ba a yayin da yake cikin fushi, kad ya kai shi ga wani abu wanda zai yi nadamar shi nan gaba, tunda lokacin ba wai yana cikin hala ɗin shi ba wai tana daidai ba ne, zai zama ran shi ne a ɓace. To zai in mutum ba ya yi taka tsantsan ba, zai iya yin wani abu wanda da ƙarshe kila in fushin ya sake shi ya zo kuma ya yi nadama a kan shi. Saboda haka ya kamata idan mutum yana cikin fushi ya zama cewa hankalin shi bai wuce ba, ya zama yana tare da shi ne abu na masu hankali. Sannan idan mutum yana cikin fushi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya mana hanyar da za mu bi wajen ganin mun magance shi wannan fushi din. Daga ciki kuwa yana cewa idan mutum yana cikin fushi to ya ɗauki ruwa ya sha. Idan mutum ya sha ruwa zai zama cewa wannan fushi din nashi ya ragu, ko da a ce bai saka duka ba, ya ragu. Saboda Annabi a cikin hadisin sai yana cewa shi fushi kamar wuta ne, wuta ce mutum zai rinka jin ta cikin zuciyar shi tana cin shi. Amma a Hausa muna jin mutum ta ai abin ne ya kona min rai. To dama ai abin da ke kona abu sai dai wuta ne take kona. To wuta ce take ci a cikin jikin mutum. To idan mutum ya sha wannan ruwa din, kamar yadda muka sani dama idan wuta tana ci, idan aka sha ruwa ana kashe ta ne gaba ɗaya. To idan mutum yana cikin wannan yanayi na fushi din, to idan ya sha ruwa zai zama cewa abin ya sauka. Kuma sannan Annabi ma a cikin hadisi yana cewa shi fushi daga shedan ne. To idan ya zama mun ɗauki wannan hanya din wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya nuna mana, to insha Allahu zai zama abin ya kai mu ga tsira, da kuma ya zama cewa mutum ya yi abin da ya kamata din, ba ya zo ya yi abin da ya yi zai zo daga baya kuma ya zo yana nadamar shi ba. To insha Allah wannan dai shine ɗan takaitaccen abin da za mu faɗi game da shi wannan maudu'i namu mai suna al-ghadab. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.